Labarina Hausa Novels.
To, ‘yan uwa masu sauraro, ku biyo ni sannu a hankali don jin me wannan littafi ya ƙunsa. Gwajin shimfiɗa.
Kashi na 17.
Har yanzu suna cikin incubator, ana ci gaba da kula da su, sai dai a fito da su, a ba su abinci da magunguna, a gyara su, a mayar da su. Su Fulani Amina sun ga abu. Gwajin shimfiɗa. Bismillahirrahmanirrahim. Su Fulani Amina sun ga abu. Abdi kiran Dad yayi ya ce masa shi fa kada a ringa jagwalgwala masa yaransa, shi ma yana nan zuwa. A kwana na huɗu ya diro ƙasar da magariba. Ya jima yana kallon ta kafin ya tashi ya koma gurin yaransa. Mamakin girman da suka ƙara a cikin kwanaki hudun yake yi sosai, sai wutsul suke yi. Haka yasa aka fito masa da su, ya rinka ɗaukar su yana yi musu addu'a, yana tofa musu, yana hawaye tare da yi musu huɗuba. Muhammad, Ahmad da Al-Amin. Ya jima yana kallon yaran nasa kyawawa da su kafin a ɗauke su a mayar da su. Shi kuma ya miƙe ya nufi hotel ɗin da zai zauna. Kasancewar Dr. Hasina ita ce ke kula da Sama, ita da Fulani Amina, haka sai da suka ƙara sati 2 a asibitin Sama ta farfaɗo. Tun ranar da ta cika sati a asibitin ta yi farin ciki sosai da aka faɗa mata 'ya'yan da ta haifa. Ta yi wa Allah godiya. Abdu kamar ya cinye ta, sai nan nan yake yi da ita da kowane motsinta. Da ƙyar Dad ya lallaɓa shi suka koma Naija saboda shirye-shiryen suna, amma kullum cikin waya yake yana jin lafiyar 'ya'yansa. Bayan tafiyar su sai da suka ƙara sati guda sannan aka sallame su. Ta warware sosai, ta yi kyau, ta yi ƙiba. Yaranta sun yi bulbul da su kamar su ɗaya da ubansu, har farin fatar. Sai da ta ƙara hutawa sosai na kwana 3 sannan ya zo ya matsa lamba akan su tafi gida. Kwana ɗaya suka juya, dama su biyu ne a ƙasar Egypt ɗin, ita da Dr. Hasina. Sosai Samha take cikin damuwa da tashin hankalin rashin ganin mami a gurinta. Tun ranar da ta dawo hayyacinta take tambayar duk wanda ya zo daga Naija ina maminta, amma babu amsa. Hakan shine abin da yake damunta. Yanzu ta lura duk fara'ar da Abdi yake yi, in ta yi masa maganar mami zai tsuke fuska. Haka dai suka fito daga hotel ɗin suka nufi airport saboda jirgin yamma za su bi zuwa Naija. Suna isa kai tsaye gidan sarautar suka wuce, inda a nan ne za su yi taron sunan. Ɓangaren su suka shiga, amma fa Abdu ya zuba matakan tsaro banda na bakin gate ɗin shiga sashin nasa. Hatta ƙofar falon soja biyu ne ke gadinta. Suna zuwa ta shige ɗaki ta kwanta saboda gajiya. Ta bar Dr. Hasina da yaran tunda ta kafe ita fa ta dawo nan ɓangaren har sai sun yi 40. Tunda suka dawo Maina Abdu ya fice, bai shigo gidan ba sai da dare, tare da wata dattijuwa a siffa, amma a shekaru ba za ta fi 40 ba. Shiga ya taso Dr. Hasina sannan ya taso sama, sai da ya taimaka mata suka fito. Tana kwance a jikinsa yana zuba mata sannu. Tana fitowa ta ji gabanta ya yi wata muguwar faɗuwa. Ta zuba matar ido tana kallonta, tana jin wani irin abu na sukan zuciyarta game da dattijuwar. Ita ma kallon Samhan take ƙur. Sun fi minti 10 suna kallon juna kafin Sama ta katse shirin da cewa, "Mai Abdul, ina ka samo wannan?" Murmushi ya ce, "Kin san ta ne?" Kada kanta ta yi ta ce, "A'a, kawai dai na ji ina tausayin ta ne." Murmushinsa ya faɗaɗa, ya kama ta ya zaunar da ita a cinyarsa ya ce, "Sunanta Mero. Na ɗauko ta ne saboda yadda na aminta da ita, na kawo ta da taya ki rainon 'ya'yan nan. Na san za ki ji daɗin zama da ita sosai." Murmushi Sama ta janye jikinta daga nasa, ta miƙe ta matsa gaban Mairo. Ta ce, "Sannu mamana, ya kike? Naga kamar a tsorace kike. Ki saki jikinki sosai da mu, ba mu da matsala, kin ji? Ki ɗauka a cikin 'ya'yanki kike." Tana magana tana kama hannunta tana matsa a hankali. Ta ja ta ta zaunar da ita a kujera. Cikin sanyin jiki Mama Mairo ta ce, "Na gode 'yata." Sai da Sama ta so faɗuwa saboda saukan muryar Mama Mairo a kunnenta. Ashe ba ita kaɗai ta ji hakan ba, shi kansa Abdul sai da ya ɗago. Dr. Hasina ta ce, "Halitta aya. Wallahi ban taɓa jin sautin da ya daki zuciyata irin wannan ba. Maina muryarsu iri ɗaya da ta Gimbiya." Numfashi ya sauke ya ce, "Haka ne dama, nuna mata ɗakin da na nuna miki ɗazu shine nata." Miƙiya Dr. Hasina ta yi ta ce, "A'a, mu zauna ɗaki ɗaya dai zuwa 40 ɗin." Dariya Abdu ya ce, "Ni fa babu ruwana da wannan shirin naki ke da Dad." Murmushi Samha ta yi ta ce, "Gaskiya tun daga mamana ta zo, ki koma ki kula min da Dad ɗina." Uwa ta watsa musu ta ce, "Ka ji jairan yara, to na ƙi ɗin." Suka yi dariya dukansu har da Mama Mairo. Suka shiga wani fas, shi kuma ya riƙo ta ya sake zaunar da ita a jikinsa, yana sauke wata sassanyar ajiyar zuciya ya ce, "Long time na yi missing kulawarki mai Aisha, ina feeling ɗinki sosai." Kallonsa ta yi da sauri za ta yi magana, ya ɗora bakinsa a nata ya lumshe idonsa tare da ɗaga ta cak ya nufi ɗakinsu, ya zare mata hijab ɗin jikinta. Ya kwantar da ita a hankali, ya buɗe cikinta ya zubawa inda aka yanka ido ya ce, Har yanzu gurin nan da sauransa mai Aisha, amma dai yanzu ciwon cikin ya daina ko? Ɗaga masa kai ta yi ta ce, ya daina, sai ƙaiƙayi da gurin yake damuna da shi. Yaran nan naka sun wahalar da ni da yawa mai Abdul. Lakace mata hanci ya ce, abin mu gode wa Allah ne mai Aisha. Yara uku rigis lokaci ɗaya, nan gaba kuma biyu zaki bani. Insha Allah. Dariya ta yi sosai ta ce, kashe ni za ka yi kenan. Allah mai Abdul, sai dai yaran nan a rinƙa haɗa musu da madara. Nono na ciwo yake, ai suna sha. Ɗago kansa yayi ya ce, au, haba mu gani. Babu tunanin komai ta buɗe masa ta ce, ka gani fa. Har ja nipples ɗina yayi. Kafin ta rufe bakinta kawai sai jin nasa bakin ta yi akan nonon nata. Ta saki ƙara yayi saurin rufe mata baki. Yana wani lumshe ido. Duk yadda ta so da ya sakar mata nonon fir ya ƙi, sai ma gyara kwanciyarsa da ya sake cafkar ɗayan ya sanya hannunsa ya zuge zip ɗin wandonsa ya fito da penis ɗinsa ya fara goga mata a cinyarta. Kuka ta sa masa yayi saurin sakin nonon ya ɗago idanunsa da suka kaɗa suka yi ja ya ce, kuka kuma mai Aisha, ni fa ba wani abin zan yi miki ba. Na san baki gama warkewa ba, amma ni ma ya kamata ki duba ni sati 3 kusan 4 mai Aisha, don Allah ki tausaya. Bata isa ta ce masa a'a ba, haka ya ringa wasa da kowane ɓangare na jikinta. Ita dai motsin kirki ma ba yi take yi ba. Amma da ke fitinanne ne sai da ya san yadda ya yi releasing a hammatarta. Ya kwanta lif a jikinta yana mayar da numfashi. Daidai lokacin da wayarta ta fara ringing ta janye a hankali ya taimaka mata ta tashi zaune ta ɗauki wayar. Lambar mami ta gani akan wayar, Allah sarki, cike da zaƙuwa ta ɗaga ta ce, hello mami. Murmushi ta yi ta ce, ‘yata, ina nan cike da tunaninki. Na zo ganin jikokina kuma na ga gurin naku cike da jami'an tsaro. Kafin ta ba da amsa ya fusge wayar ya ce, hakan shine yake nuna miki ba ma buƙatar hayaniyar 'yan gulma da makirci, saboda haka ki koma ki kwanta. ‘Ya'ya dai nawa ne kuma duk waɗanda suke da haƙƙi a kansu sun gansu tun suna bakwaininsu. Yana gama faɗa mata ya kashe waya ya miƙe ya shige bathroom. Ya yi wanka ya tsaftace jikinsa ya fito, ganin ta a zaune tana aikin kuka ya sa shi yin murmushi ya ce, in dai akan wannan matar ne wallahi baki fara kuka ba. Ni dai ba zan taɓa kuka ba, amma da ke da ita kun ta yi kenan har sai ranar da aka yi yunwa halin kowa ya bayyana mai Aisha. Ba zan ce miki ki yi haƙuri ba, amma zan baki satar amsa. Wacce uwar arziki ce za ta zauna ta miƙe ƙafa tana shukar tsiya bayan ta san ‘yarta tana cikin halin rai ko mutuwa? Wannan kina tunanin uwa ce ta ƙwarai? Ke ko daga yanda ta riƙe ki ta tarbiyyantar da ke bai isa ya sa ki ɗora mata ayar tambaya ba. Bata ce masa ƙala ba har ya gama sababinsa ya dawo ya kwanta ya janyo ta jikinsa ya ce, tunda na aure ki matan nan take jifan mu da mugayen alkaba'ai iri-iri mai Aisha. Ya kamata ki buɗe kwanyarki ki fara tunani a kanta. Shiru ta yi masa saboda ita dai kawai abin da take ɗauka Abdul baya son mahaifiyarta ne. Shi yasa kullum cikin nuna mata mahaifiyarta mai laifi ce yake. Da haka bacci ya ɗauke su. Kwanakin su 2 da dawowa aka fara bikin sunan 'yan uku, Muhammad, Ahmad da Al'amin. Sai da aka yi sati ana yanka raguna da shanu ana barin naira. Kai, waɗannan 'ya'ya sun ga gata. Ta gurin iyaye da kakanni, yayyen babansu Maina Abubakar da Maina Faruk suka rinƙa yi musu hotuna. Rams ta zo sunan. Ita ma nan take faɗawa Samha bikinta saura wata 2 wai za ta auri Ja'afar abokin Maina Abdu. Amma duk wannan abin da ake yi mami a hoto take ganin yaran, har yanzu ta kasa samun arzikin ganin su ido da ido. Ita kanta Samha doka ya kafa mata mai tsauri akan zuwa ɓangaren mami. Haka aka yi suna, jama'a ta watse, kowa ya kama gabansa, aka bar rikici kwance cikin gidan sarautar. Kwanaki suna ta tafiya cikin rikici da shakwakiyar rayuwa, soyayyar Maina Abdu kacokan ta koma kan ‘ya'yansa da matarsa. Gefe guda yana ta binciken sirri ta ƙarƙashin ƙasa, duk wani sirri da Hajiya Libabatu da Fulani Hadiza suke ƙullawa a kan shi da Dad da kuma matar shi da ‘ya'yan shi akan idonsa. Duk wani motsin su yana ankare da shi, yana bin takunsu duk inda suka sanya ƙafarsu nan yake tsoma tasa. Zaman su da Mama Mairo gwanin sha'awa sosai, Sama take girmama ta, ita kuma take kula da 'yan uku. Koyaushe suna gurinta ita da Dr. Hasina. Ranar da suka cika kwanaki 40 sabon biki ne ya tashi a gidan na 40 ɗin, sai dare sannan suka samu kansu. Nan fa wata sabuwar ɗabi'a ce ta ɓalle, duk da irin gyaran da Dr. Hasina da Fulani Amina suka yi ma wa Samha, amma a ranar 40 ɗin cewa suka yi sai dai ta koma ɓangaren Fulani Amina ta zauna. Shi Abdul bai san rikicin da ake yi ba. Sai da ya dawo da daddare ya shiga fat ɗinsa ya tarar babu kowa, a mamakance ya kira wayar Samha ya ce, wai ina kuka shiga ne mai Aisha? Ajiyar zuciya ta ce, Fulani ce ta ce mu dawo nan. What? Kamar ya me kenan?
Ƙasa ta yi da kanta ta ce, "Ni ma ban sani ba, na ji dai Mama Mairo ta ce wai dama ana yin bikin shan kunu idan yara sun yi wata 2." Numfashi ya ajiye ya ce, "Ni dai ko bikin shan koko ne wallahi yau sai na ratsa ki. Haba, dan Allah kashe ni kuke so ku yi ne? Ai na yi na ƙa'ida." Kashe waya ya yi, ta bi wayar da kallo, ta koma ta kwanta. Ta jima a kwance Yasmin ta shigo da gudu ta ce, "Ki zo in ji Dad, Anta Aisha mijinki yana neman ki." Gyara kwanciyarta ta ce, "Ki ce masa na yi bacci." Juyawa ta yi ta fita, ita kuma ta sake gyara kwanciyarta, ta ja bargo ta rufe jikinta. Bata ji shigowarsa ba sai jin shi ta ya kwanta a jikinta. Ta yi luf ta ƙi magana. Miƙewa ya buɗe ta, suka yi ido biyu, ta limshe idonta tare da cewa, "Ni dai dan Allah ka ƙyale ni, ka je ka kwanta." Hannunsa ya ɗora a bakinta ya ce, "Shi ne na turo a kira ki kika ce kin yi bacci? Allah yau ko dai su bani matata ko Yasmin ta nemi wani ɗakin ta kwanta, amma ba zan kwana ni kaɗai ba bayan ina da ke. Haba, kaɗai ce ai sai ya kashe ni." Yana faɗin hakan ya haɗe bakinsa da nata yana tsotsa. Limshe idonsa yayi yana ɗora hannunsa a saman ƙirjinta. Buɗe ƙofar Yasmin ta yi da niyyar shigowa, ta yi saurin juyawa tare da jan ƙofar da sauri. Ture shi ta fara yi tana roƙonsa ya bari, amma ya banza da ita. Yana ƙoƙarin janye rigarta, ta ƙanƙame ƙirjinta tana shirin sanya masa kuka. Ya rufe mata baki tare da ɗaga ta ya ce, "Idan kika bari raina ya ɓaci zaki sha mamaki ne. Fulani ta ce na zo na tafi da ke, ke kina nuna min ba za ki bi ni ba. Damuwa ta bata dame ki ba. To ni na ji kuma na gode, amma zan baki mamaki mai Aisha. Ki shekara a nan ba zan ƙara neman ki ba, tunda abin naki rainin hankali ne." Miƙe ya fice a fusace, ta bi shi da kallo. Ta rasa irin mijin nata da abin fushi ba shi da wuya a gurinsa. Tana nan kwance cikin rashin sanin mafita, Dr. Hasina ta shigo ta zauna a gefenta, ta dafa kanta ta ce, "Me kika yi wa Maina ne yake shirin barin ƙasar?" Mikiya ta yi zaune a hankali ta ce, "Ban san abin da na yi masa ba, ki ƙyale shi ya tafi kawai anti. Laifina ne ko ni ce na ce zan zo nan na zauna? Na ga al'adar masarautarsu ne, shi kenan saboda shi ne ya fi kowa zane sai ya ce ba za a yi a kansa ba. Ni fa gaskiya wannan saurin fushin nasa ya ishe ni. Ya ma yi duk abin da yake tunanin zai. Ina ruwana, mutum sai ɗacin rai kamar wanda aka yi wa wankan farko da maɗaci." Murmushi Dr. Hasina ta yi ta ce, "Yaro yaro ne, Samha son ki yake, shi yasa yake son kasancewa da ke. Ya za mu yi? Haƙuri shine ya kama ki, tunda Allah ya yi ki mace kuma ta bakin nasa ai ya yi ƙoƙari. Ban yi zaton ma zai bar ki ki yi 40 ɗin ba. Yanda na ga kansa na rawa, gaskiya ki tashi ki je ki ji matsalar mijinki. In dai za ki iya ki yi masa maganinta, yana da lafiya dole zai yi burin kasancewa da ke a yau ɗin nan da kowane namiji yake son ya ji shi a saman matarsa." Fulani Amina ce ta shigo ta ce, "Ki ƙyale shi Hasina, ba za ta bi shi ɗin ba. Shi wani irin mutum ne mara lissafi. Haba, ai yarinyar nan ko ba a faɗa masa ba ya san tana buƙatar hutu. ‘'Ya'ya uku haihuwar fari ai ta zazzagu. Ya bari gurin da aka farka ma ya gama haɗewa mana." Haka suka yi ta yi tsakaninsu. Daga ƙarshe dai dole da Hasina ta haƙura ta ƙyale Fulani Amina saboda ta kafe kan sai yaran sun yi wata 3 za ta koma. Ranar saboda haushi Abdullahi bai iya bacci ba saboda haushi. Washe gari kuwa tun asuba ya bar gidan ya koma Ingila. Fushi yake yi sosai da Samha don ko waya idan ya kira ta lafiyar yaransa kawai zai tambaya ya kashe. A haka har suka ɗauki sati 3 tun abin baya damunta har ya fara damunta, amma ta dake ta share shi ita. A wannan tsakanin ne mami ta samu damar shigowa ta ga yaran sun yi bulbul da su. Bakin ciki kamar ya kashe ta, da ƙyar ta iya jan kafarta ta koma ɓangaren ta. Ta kwanta tana juyi, bata jima da kwanciya ba wayarta ta yi ringin, ta ɗaga ta kara a kunnenta. Yayi murmushi ya ce, "Kin shigo kin gano yara kyawawa kyautar Allah ko? Waɗanda kika yi ta ƙoƙarin hana zuwan su duniya. Allah ya nuna miki iyawarsa amma har yanzu baki saduda ba. Kina ci gaba da neman hanyar kashe min 'ya'yana da matata har ma da surukina. Kai ashe ma har da ni, ni ne target ɗinki na farko fa ko? To kafin nan ina mai farin cikin yi miki albishir ɗin cewa ƙawarki aminiyarki Barira tana hannun Post CID. Za ta yi bayanin yadda kuka yi kuka ƙulla komai, sannan ke ma ki shirya yin bayanin yadda komai ya wakana tsakaninki da mijinki har ma da yadda aka kika kashe iyayensa da hanyar da kika bi kika raba uwa da ‘yarta a gaɓar haihuwa. Kar ki ce na cika ki da surutu, na bar ki lafiya surukata." Wata muguwar zabura mami ta yi ta tashi tsaye cikin mugun tashin hankali, jikinta na rawa ta yi falon kamar wata zararriya ta fara kiraye-kirayen waya. Tashin farko ta da ta kira amma bai ɗaga ba kasancewar suna mitin da shugaban ƙasa. Ta kira shi ya fi sau 20 amma shiru babu amsa. Ganin hakan ba za ta kai ta ba. Cak ta miƙe ta nufi ɗakin ta, cikinta na kartawa.
Bata samu ikon shiga toilet ɗin ba, ta ɗauki kayan Dad ta sa, ta maka hula ita ma, dama ga ta da ƙirar maza, ta maka babbar riga da baƙin gilas, ta ɗauki ƙaramar wayarta, bata ko bi ta kan babbar ba, ta fice daga gidan. Cikin sa'a kuwa lokacin ana ta kiraye-kirayen sallar magariba, hakan ne ya bata damar fita daga gidan sarautar salin alin. Tana tafe tana surutu kamar makakkiya. Bata zata ba, bata yi tsammani ba, wata ƙatuwar mota ta zo ta yi mata ɗaukar tsokar nama daidai lokacin da motar Abdullahi da abokan aikinsa suka shigo unguwar. Guduwa mai motar da ya bige ta yi, sai mutane ne suka taru a kanta, su ma tsaye suka cikin tashin hankali ganin yadda jini yake malala a cikinta ta kowane ɓangare. Da ƙyar suka keta mutanen suka isa inda take. Maina Abdu ne ya ce a ɗauke shi a sa shi a mota a kai shi asibiti. Haka kuwa aka yi, mutane 'yan agaji suka ɗauke shi suka sanya shi a mota. Bayan jami'an tsaro sun zo aka wuce da shi, sai da suka raka su har asibitin. Maina Abdu ya biya komai sannan suka wuce gida. Kai tsaye ɓangaren sa ya nufa, ya yi wanka, ya shirya, ya shiga wani ɗaki da yake bincikensa a ciki, ya fara duba bayanan da ya tara akan Hajiya Lubabatu da Fulani Hadiza. Sanka sanka yake ganin komai har zuwa lokacin da Hajiya Lubabatu ta yi shigar maza ta fice daga gidan. Tsayar da hoton ya kalle shi sosai, jikinsa na ɓari. Ya kira nambar ɗan sandan da suka bari a asibitin da aka kai mutumin nan na ɗazu. Ya ce a caje shi sosai a gani. Ba tare da ɓata lokaci ba aka kira shi aka ce masa ai likitan ya ce ba namiji ba ne, mace ce. Murmushi ya ce ku ƙara mata tsaro sosai har zuwa lokacin da za ku ji komai a kanta. Mai laifi ce ta kisan sarki a garinsa. Yana gamawa ya kira Dad yake faɗa masa cewar ya samu labarin Hajiya Lubabatu ta yi hatsari tana asibiti. Dad ya shiga tashin hankali sosai, ya rinƙa faɗin ai dama ya san dole wata rana za a yi haka. A ce kullum ita kenan a hanya babu ruwanta da tambayarsa zuwa unguwa, fita take yi kanta tsaye. Da wannan kalmar ya miƙe ya nufi fat ɗin Fulani Amina. Yana shiga Yasmin da ke yi wa Al'amin wasa ta yi ihu ta ce ga yaya, ga yaya, ga baban 'yan uku ya dawo. Murmushi ya matsa inda Al'amin yake ya karɓe shi. Yaron ya zama ɓuɓɓuke ke da shi, kamar sa da shi ta fito sosai har ƙananan idanun, saboda duk ya mafi 'yan uwansa kama da shi. Komai da komai shi Ahmad idanunsa na uwarsa ne, amma komai nasa nashi ne. Shi kuwa Muhammad fatarsa ce kawai ta uwarshi, shi ba fari ba ne. Tambayar ta yayi ina sauran yaran, ta ce Muhammad yana ɗakin Fulani, Ahmad kuma yana gurin Mama Mairo. Ƙiuya yake baya yarda da kowa sai babarsa sai ita. Murmushi ya nufi ɗakin Fulani ya tura ya shiga. Tana zaune ita da Mama Mairo suna hira. Zama ya yi suka gaisa, ya miƙa musu Al'amin, ya miƙe ya fita ya murɗe ɗakin da Samha ke ciki. Ya shiga a kwance tarar da ita tana wasa da wayarta. Ya jima yana kallon ta, ita ma tana jin shigowarsa amma bata ce masa ƙala ba. Har sai da ya ƙaraso ya zauna kusa da ita, sannan ita ma ta miƙe ta zauna ta ce barka da dawowa. Ajiyar zuciya ya ce yauwa, ya yara? Bata amsa masa ba sai shiru da ta yi. Ya miƙe ya ce yaushe za ki dawo? Kawar da kanta ta ce ban sani ba ni ma. Kwafa ya juya ya fice saboda ya lura idan ya biye wa Samha ɓata masa rai za ta ƙara yi. Daga nan sai ID office ya wuce ya shiga ya yi abin da zai ya fito ya sake shiga motarsa ya koma asibiti ya ɗauki fuskar Mami tana kwance naɗe da bandeji ta ko'ina. Ta ko'ina fuskar ta ce kawai a buɗe. Ita ma ta kumbura suntum saboda ba.
Labarina Hausa Novels.
Yawan nazari take ga kuma dogon tunani. Tufka da warwara, ya abin yake? Lissafi
ya ƙwace mata. Duk mai wayo a cikin al'umma shi yake nuna kamar yafi wani. Al'amarin ba haka yake ba.
Uwa uwa ce, amma wata uwar ba a kira ta da uwa ba, domin ita wannan uwar hangen dala take.
Halinta ne Sila. Wani shahararren littafi muka zo muku da shi mai birkita ƙwaƙwalwa da kuma canza lissafi.
Halinta ne Sila. Wannan littafin ya haɗu sosai.
Yaya abin yake? Mu kasance da ku a wannan tasha ta mai farin jini, wato Taskar Makaranci,
domin jin wannan turka-turka. Halinta ne Sila.
Littafin Hausa mai daɗi sosai.